Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 89. Ummi sam zuciyarta ta kasa natsuwa, sai da ta kira Ammi. Bayan sun gaisa Ammi ta ce, na san akan maganar jiya ce ko? Yanzu ba da jimawa ba zan zo. Ki sa Daneji ta zo zan warware muku komai. Ummi ta ce to shi kenan sai kin zo. Ummi ta kashe wayar tana sauke numfashi ta tashi ta soma shirin fita. Danejo ta gama karin kumallo kenan Ummi ta kira take sanar da ita yau ma ta zo. Danejo jiki a sanyaye ta saka hijab ta tafi. Rahina ma na ce mata sai ta dawo, sam bata ji ba. Ta yi nisa a tunani. Danejo ta riga Ammi zuwa yau ma babu kowa cikin yaran. Sai Kiram na ɗakinsa suna barci ba su da lecture yau sai 2 na rana. Faruk ma ya fita gun aikinsa. Hassan ma yau da wuri ya fita kasuwa akwai kwantenan kayansa da suka iso daga China, zai je ya yi kiliyarin. Tun jiya ya fuskanci Ummi na cikin damuwa, amma da ya tambaye ta ta ce masa kawai ba komai. Bai takura ba don ba ya son ya takura mata. Danejo a ɗaki ta samu Ummi bayan sun gaisa suka zauna zaman jiran Ammi. Kowannensu zuciyarsa cike da zulumi. Kusan minti 20 da zuwan Danejo Amma ta zo. Ammi tana shiga ta ce ki yi haƙuri Danejo na bar ki kina jira. Murmushi ta yi ta ce babu komai ai. Ta juya kan Ummi ta ce Fatima, na san jiya kin kwana cikin tunani ko? Ummi ta ce wallahi don zuciyata ta kasa samun natsuwa. Ammi ta numfasa ta ce, na sani ko don tausayin Mundo, don na san babban burinki ta haɗu da mahaifiyarta. Ummi ta ce shi ne fatana kullum. Ammi ta numfasa ta ce yanzu zan warware muku komai. Kamar yadda ta saba duk safiya tana kiran Rahina ta ba ta Danejo, yau ma ta kira. Rahina ke sanar da ita ai Danejo tana gidan. Da mamaki ta ce me ta zo yi? Rahina ta ce wallahi ban sani ba amma Ummi ce ta buƙaci zuwanta. Mundo ta ce to tana kashe wayar. Ta zari mayafi ta nufi sashen Ummi. A falo take tambayar mai aikin da ta gani na kwashe kwanukan da aka yi breakfast. Ta ce mata Ummi na sama. Danejo na ɗakin Ummi kenan. Ta faɗa a ranta tana yin sama. Ta zo shiga ɗakin maganar da ta ji suna yi ya sa ta yi tiris. Ba halinta ba ne yin laɓe amma jin maganar da ta danganci gano mahaifiyarta ya sa ta tsaya tana so ta ji. Ammi jim ta yi ba ta son tuna wannan rana, wacce ta yi mata laƙabi da baƙar rana, amma ya zama dole ta sanar da su Ummi komai hakan ya sa ta ja numfashi ta ce, a kan hanyarmu ta dawowa daga Gombe kafin mu yi accident, muka fuskanci wata mota na ta bin mu a baya, idan muka rage gudu su ma su rage. Duk tsawon tafiyarmu motar na nan. Hakan ya sake tabbatar mana mu ɗin suke bi. Ali ne ya ce motar nan da ke bin mu a baya ban yarda da su ba. Ni ma wacce na lura da motar a tsorace na ce tabbas mu suke bi amma me ya sa? Ali ya ja numfashi ya ce, bari mu ƙara gudu mu samu wani ƙauye a gaba sai mu shiga ciki, har sai sun wuce. Don wannan abubuwan kidnapping ɗin sai du'a'i. Na ce to ina karanta duka addu'o'in da ke bakina tare da tofa Hanifa. Muna ƙara gudu su ma muka ga sun ƙara gudu. Nan hankalinmu ya sake tashi sosai. Gudu muke har muka kawo wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda gaba da bayansa daji ne. Ali ya gangara motarsa cikin dajin, sai muka ga ba su biyo mu ba. Hakan ya sa Ali ya ce, na fito mu samu wani gida a cikin ƙauyen mu shiga har sai mun gani idan ba su biyo mu ba. Jiki na rawa na fito ina ƙanƙame da jaririyarmu. Ali na riƙe da mu. Haka muka kutsa cikin dajin. Gidan farko da muka shiga babu kowa ciki. Muka fito muna mamakin ganin ƙauyen tsit kamar ba mutane. Mutum muka hango yana tafe. Ali ya yi saurin tare sa yana tambayar sa idan shi ɗan garin nan ne, don Allah ya ba mu masauki. Ya ce ai garin nan babu kowa 'yan Boko Haram sun tashe su. Nan hankalinmu ya sake tashi. Kafin mu yi wata magana muka hango wasu fuskokinsu rufe kana gani ka san 'yan fashi ne ko ta'adda. Nan muka ɓoye dukanmu har saurayin cikin tashin hankali. Jikinmu sai kyarma yake yi. Tsoro duk ya ishe mu. Ganin yadda suke neman mu hannunsu ɗauke da bindiga wasu adda. Daga can muka jiyo muryar ɗaya na cewa, suna fa nan don tabbas nan muka ga sun shigo. Kallon Ali ne wanda shi ma ya kalle ni. Tabbas mu suka biyo su kama kenan. Mutumin na kalla wanda kana ganin shi ka ga Bafullatani. A mugun kiɗime na miƙa masa Hanifa, tare da fiddo kuɗaɗen da ke jakata. Shi ma Ali ya ciro nashi kuɗaɗen wanda ciki har da dollars da muka canza. Saurayin kallon mu yake cikin rashin fahimta. Hannu na sa ina hawaye na zare sarƙar wuyana wanda Ali ya sai min da ɗan kunnayenta. Duk jikina rawa yake ga shi Hanifa da ke barci ta fara mutsu-mutsun tashi. Dukkanmu mun san abin da 'yan Boko Haram ke yi, wanda mun san suna kama mu to ba mu san yadda rayuwarmu za ta ƙare ba. Duk na rikice, na sake buɗe jakata. Hotona wanda ke cikin wanda nake ajiye da shi na zare na miƙa masa. Na ce ga shi don Allah zai ishe ka kula da ita. Ko.
Ko da ban rayu ba, idan kuma na rayu zan zo neman ka. Don Allah ka taimake mu kamar yadda Allah ya taimake ka. Ali ne ya matsa ta gefe don ya samu Bafulatanin nan ya gudu ba tare da sun gan shi ba. Nan Hanifa ta ɗan yi motsi. Hankali a tashe na ce, a ina zan zo neman ka? Na yi maganar ina kuka don ina ji a jikina mutuwa zan yi. Ga Fatima ta mutu, ashe haihuwar da nake ta nema marainiya za mu haifa. Mutanen da suka biyo mu sun fi 10. Ganin sun kusa zuwa inda muke laɓe ya sa na sake miƙa mishi ita, ina tofa mata addu'a. Ya amshe ta yana cewa Rigar Jijji. Kafin ya ƙarasa magana Ali ya kamo hannuna ganin suna nufo mu, muka fara gudu zuwa mota don mu ɗauke hankalinsu daga kan shi, ya samu ya gudu da ita. Mun yi nasarar shiga motar kafin su ƙaraso, muka soma gudu. Daga nan ne muka yi accident, wanda wata babbar mota ta yo kanmu. Daga nan ban san inda kaina yake ba. Kamar yadda na ce miki, to bayan na tashi daga kwama da na shiga wanda Sadauki na, abokin Ali ne shi ne ya taimake mu da labarin haɗarin ya same sa. Shi ne mutum na ƙarshe da suka yi waya da Ali. Hakan ya sa wayarsa 'yan sanda suka kira da suka gan mu. A lokacin Ali bai rasu ba yana cikin mayuwacin hali, don ko numfashi sai da oxygen yake. Sai dai zuwan Sadauki ko da minti 20 bai yi ba ya rasu. Kafin ya rasu shi ne ya sanar mu da 'yarmu tana hannun wani Bafulatani. Ya sanar da shi ƙauyen da abin ya faru da mu. Bayan ya rasu, dangin Ali kin san ba ƙarfi ne da su ba, dama shi ne mai ƙarfin. To shi ne Alhaji Ja'afar ya ce zai ɗauki nauyin rashin lafiyata, ya ɗauke ni zuwa ƙasar Singapore. Bayan na farfaɗo daga kwama ya bani Hanifa wacce har ta soma wayo. Don ina tashi da sunanta da na Ali na fara a baki. Nan yake sanar da ni Ali ya rasu a accident ɗin. Hanifa kuma wani mutumi ya kawo ta ya ce a Rigar Jijji yake. Bayan sun sa bincike a wannan a zagayen ƙauyen. Mun ba su ita shi kuma tsoro yake ji ba zai iya kula da ita ba, ya dawo da ita. Jin sunan Rigar Jijji ya tabbatar min 'yata ce, don ko Ali bai san da wannan sunan ba, lokacin ba ya kusa da ni. Kun ga kenan tabbas mahaifin Mundo shi ne ya yi ƙarya, wanda ina da tabbacin wani abu yake ɓoyewa game da ainihin asalin mahaifiyar Mundo, ko auren ɓoye ya yi suka yi rabuwar babu daɗi, ko kuma ta hanyar da bata dace ba suka same ta, don shi ne kawai babban dalilinsa da zai sa ya yi haka. Har ya kasa bayyana mahaifiyarta ta ainihi ya yi amfani da hotona. Danejo hawaye ne suka soma zirya kan kumatunta, ita kanta ta shiga zargin Maccido. Ummi ita ma hankalinta ya fi karkata kan ta hanyar banza aka samu Mundo, lallai ta tausaya mata matuƙa. Cikin sanyin murya ta ce, don Allah Danejo, ina roƙonki kada ki sanar da Mundo wannan labari mara daɗi. Danejo na sharar ƙwalla ta ce, har abada ba za ta ji ba, sai dai ina ma fatan kada hakan ta kasance gaskiya. Mundo jikinta ke mugun rawa, maganar ƙarshe ta sa ta kusa faɗuwa a gun, sai da ta yi saurin riƙe bango. Ji take kanta na wani irin bugawa tamkar saukar guduma, zuciyarta wani ƙunci ya lulluɓe ta. Ta yarda da baffanta sosai sai dai jin labarin nan ya hargitsa tunaninta. A guje ta bar wurin ta fice tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. Ko gabanta ba ta gani, kawai jefa ƙafafuwanta take, har ta kawo sashinsu ta faɗi ƙasan kafet, tana wani irin kuka mai gunji. Idan har ta kasance ba da aure aka haife ta ba ya za ta yi da rayuwarta? Shi kenan ba za ta ga mahaifiyarta ba? Da ƙyar ta miƙe ta nufi ɗakinta, har lokacin idonta na zubar da hawaye. A cikin gida kuwa, Danejo haƙuri take tana goge ƙwalla ta ce, ki yafe wa Maccido, tabbas ya yi kuskure ga shi ba ya duniyar bare ya warware mana abin da ya aikata. Ammu ta girgiza kai cike da tausayinsu ta ce, kar ki damu ba komai na yafe masa. Ɗan baba don shi ba ƙila da Hanifa ta shiga wani hali a lokacin ko ta bar duniyar ita ma. Allah ne ya turo mana shi. Danejo ta sake godiya tare da miƙewa, ta kalli Ummi ta ce, Hajiya in Sani direba yana nan ko zai maida ni. Gaba ɗaya kunyar zama take ga tausayin Mundo da ke nukurkusarta. Tare suka fito da Ummin sai da suka fito waje ta ce, mu je ku gaisa da Mundo kafin ki wuce. Ba daɗi in ta san kin zo ba ki leƙo ta ba. Bata ce komai ba sai bayan Ummi da ta bi. Mundo tana kwance a ƙasan ɗaki idanuwanta har sun canza launi zuwa ja, sun kumbura ta sama saboda kuka. Jin nokin ya sa ta gyara hijab ɗinta ta fito. Ƙofa ta buɗe idanuwanta suka sauka kan Danejo da Ummi. A hankali Ummi ke sake binta da kallo, tana sake tuno kamannin yayarta a da. Ya take? Ganin idanun da hancin Mundo irin na Yaya Bilkisu ne. Kai ta girgiza da sauri don ta san tabbas don ta ji abin da ya faru ne ya sa ta tafi wannan tunanin. Mundo tana ƙaƙalo murmushi gudun kar su gane ta ce, Ummi ina wuni ku shigo. Danejo ce ta zo za ta wuce shi ne ta leƙo ta ganki. Amma me ya samu idonki na ga ya ƙanƙance kamar wacce ta ci kuka? Murza idonta ta yi tana murmushin yaƙe ta ce, a'a bacci na yi. Zan wuce Mundo sai a waya.
Cewar Danejo. Sai ta ɗaga mata, don ba ta jin in ta daɗe tare da ita ba za ta yi kukan da za ta gane ba. Ƙofa ta maida bayan sun juya ta rintsa idanuwanta, tana jin wani abu na sake motsa mata. A waje kuwa Danejo ce ta kalli Ummi ta ce, ku yi haƙuri, ji nake kamar duk laifin daga wurinmu ne, ga shi mun yi amfani da dukiyar da ba tata ba. Kai Ummi ta girgiza ta ce, babu komai, sannan an zama ɗaya, ko da an yi laifi yanzu an wanke laifin. Haka Danejo ta shiga mota ta tafi zuciyarta ba daɗi. Ummi ta koma ɓangarenta, nan ta samu Amma a zaune ta yi shiru tana tunanin. Da alama ita ma har yanzu akwai abin da yake damunta. Zama ta yi kusa da ita ta kalle ta ta ce, yaya? Ammi ta ɗago ta kalle ta ta ce, Fatima, bari na wuce gida, jikina ba na jin daɗin shi. Hannunta Ummi ta kamo ta ce, kar ki sa damuwa a ranki. Kai ta jinjina ta ce, na san tabbas Hanifa 'yata ce, amma ƙasar raina ina ji kamar, sai kuma ta yi shiru, don ba ta san ma za ta zurfafa tunani ba. Ummi ta fahimce ta sosai, hakan ya sa ta ce, ki je gida, daga baya ma sake magana in komai ya lafa. Kai ta ɗaga. Sallah kawai sai don ko abinci ba ta ci ba, ta tafi. Ummi ma zama ta yi a ɗaki ta yi shiru tana sake tunanin al'amarin nan, don yadda tausayin yayarta ya sake kama ta. Amma ce zaune a ɗakin ta har Alhaji Ja'afar ya shigo, ba ta ji motsin shi ba. Gabanta ya tsuguna ya sa hannu ya ɗaga ta. Kallonsa ta yi cike da kunya ta ce, Sadauki na, kar fa su Hanifa su shigo. Bai kula ta ba sai da ya kai ta kan gado ya zaunar da ita. Sannan ya ɗauko abin gwada BP ya sa mata, kwaf ɗin a hannunta ya fara pressing sannan ya ce, so kike ki tada min hankali ko? Kai ta girgiza tana kallonsa ta ce, ban san me ke damuna ba. Zuciyata sai sake hango min yarinyar nan take, bayan na san ba ita ba ce. Tausayinta kike ji wanda ta cancanci hakan. Sannan ko ba komai ƙawar Hanifa ce. Ya ƙarasa maganar tare da ɗaure fuska sosai ya ce, kalli. Kallon result ɗin ta yi, jininta ya kai 168 over 103. Ta ɗan zare abin a hannunta tana cewa, wannan dai rashin baccin da ban yi sosai ne daren jiya ba. Ni dai kin san zan iya ɗaukar komai amma ban da ciwon ki, kin sani sarai. Tana murmushi ta ce, Sadauki na, ka yi haƙuri, na daina. Mun da ƙoƙarin danne dukkan damuwarta ta yi da ƙarfi. Ta gama abincin rana, kanta ke wani irin ciwo. Ƙwanƙwasa ƙofa ta ji an yi. Da sauri ta fito sanin Arab ne shi kawai take son gani, sai dai tana buɗewa ta ga mai gadi. Jiki a sanyaye ta kalle shi. Kwalin hannun shi ya miƙa mata ya ce, Hajiya, ga shi an ce in baki wai in ji mai gidan. Amsa ta yi ta ce sannu, sannan ta koma ciki. Kai ta girgiza, yau kuma wani gift ne ya aiko mata tun kafin ya dawo. Zama ta a kan kujera ta buɗe kwalin. Wani kwalin ta sake gani a ciki, hakan ya sa ta buɗe shi. Ga mamakin ta hoton Arab ne an shata jan layi a jiki. A tsorace ta saki hoton cikin tsananin tashin hankali, jikinta ya fara rawa. Tana tunanin menene hakan. Wayar ta ce ta yi ƙara, a tsorace ta kalli wayar. Nan da nan tsoro ya bayyana a fuskarta. Ganin lambar da ake kiranta a kulle take, wato private number. Hannunta na rawa ta ɗaga ba tare da ta ce komai ba. Ki gaggauta tattara kayanki ki bar Arab da gidan nan in har ba so kike rayuwarsa ta shiga garari ba. Cikin wata kakkausar murya aka yi maganar kafin ta yi aune an kashe wayar. Sauke wayar ta yi gaba ɗaya ta rasa tunanin me za ta yi. Me ke faruwa? Da me ake so ta ji? Kwalin ta shiga dubawa, wasu hotunan ta gani na Arab da sanda ya shiga ofis da sanda ya fito. Tabbas kayan da ke jikin shi ne. Kwashe kwalin ta yi ta shiga ɗaki ta sa a durowa ɗinta. Don tabbas ta san ƙila wata ce da ke son Arab take neman raba ta da shi, wanda a wannan lokacin take jin duk wanda zai nemi raba ta da shi to lallai rayuwarta yake son ɗauka. Alamun buɗe ƙofa ta ji ta fita da sauri. A bakin ƙofa ta gan shi ya juyo yana kallon ta. Hannayensa ya ware mata wanda ya sa ta tafi da sauri tana haɗawa da gudu. Ta ƙarasa ta rungume shi. Kawai ta ji ƙwalla na neman zubo mata. Abinci suka ci suka zauna suna cin popcorn. Wayarta da ke gefenta ce ta yi ƙara. Gabanta ne ya faɗi. Da sauri ta ɗau wayar, ga mamakinta Arab gani ya ta yi ciki. Sai dai tana shiga tana ɗagawa aka kashe wayar. Saƙo ne ya biyo baya. In har kika yi kuskuren sanar da Arab, daga shi har zuri'arsa wallahi ba za su tsira ba. Sannan ki gaggauta tattarawa ki tafi. Fitowa ta yi ta dawo ta kwanta a kan cinyarsa. Shafar kanta ya yi ya ce, wane ne? Shiru ta yi tana tunani kafin ta ce, kawu ne da yake ta kira na ɗazu a kan ko suna buƙatar wani abin. Murmushi ya yi ya ce, kin kyauta, haka ake so. Tana nan a kwance a kan kafaɗarsa har barci ya ɗauke ta. Miƙewa ya ɗauke ta ya yi ciki da ita. A kan gado ya kwantar da ita. Uwaliya ce ta sanar da Hajiya Zinnira da Hajiya Suwaiba duk abin da Lami Kurma ta sanar da ita. Suwaiba a kufule ta ce, ko kunya ba ya ji ya dinga zubar da mutuncin shi a gun matar can. Banda haka yaushe ya taɓa kwana a ɓangaren wani in ba a nashi ba? Amma yau don kawai neman magana da ja mana raini, shi ne ya wani baje ya kwana sashinta. Ta yi kwafa. Uwaliya ta miƙe ta bar gun. Hajiya Zinnira ta ja tsaki tare da dunƙule hannu, tana ji wani abu na sake taso mata.
Husna ce ta fito daga ɗaki hannunta riƙe da waya. Idanuwanta ta sauke kanta cike da takaici ta ce, "Yau ba kin ce kina da lectures ba, me kike a gida?" Baki ta turo ta ce, "Kawai ba na son fita ne yau. Za ki wuce ki tafi ko sai ranki ya ɓaci? Garin wannan shirmen da kike yi shi ne har Hanifa ta fi ki ƙoƙari. Ranar kina ji Alhaji na faɗa a kan rashin mai da hankalinki." Cike da sakalci ta juya ta ɗau jakarta, don dama ta shirya kawai ta ji ba ta son fita. Tana sane Hanifa ma tana da lectures, amma ta yi tafiyarta ta bar ta. Hanifa na fitowa aka ce ta wuce. Dawowa ciki ta yi kamar za ta yi kuka ta kalli Amma da ke duba abu cikin durowa ta ce, "Amma ni dai ki ce Baba ya siyar min mota ko ƙarama ce, ko kuma ya bar ni na dinga hawa napep. Yanzu kalli Husna ta yi tafiyarta ta bar ni." Jiki a sanyaye ta ce, "Ki yi haƙuri, bari na kira namu direban ya kai ki. Zan kira Munɗo ta zo mu wuce don na san yanzu kina kira Hajiya Umma za ta fara faɗa." Ba ta ce komai ba tana kallon ta ta kira Munɗo ta sanar da ita, wacce ta ce ga ta nan dama ta fito. Ba ta fi minti 20 ba ta iso. Waya ta wa Hanifa wacce ta roƙe ta akan ta shigo. Sam ba ta son shiga saboda abin da ya faru. Tana tunanin da wani ido za ta kalli Ammi. Niƙaf ɗinta ta ɗaga sannan ta shiga ciki a falo ta ga Hanifa. Hannunta ta kama suka yi cikin ɗakinta. Da mamaki Munɗo ta kalli gadon da aka canza mata ta ce, "In yi yaushe aka yi canji haka?" Dariya ta yi ta ce, "Bayan result ya fito Baba ya tambaye ni abin da nake so." Hararar ta Munɗo ta yi ta ce, "Kuma ke gado kike so bayan gado yanzu a gidan Faruk ya kamata ki yi sabo. Ba ki ga an canza ɗakin gaba ɗaya ba? Dama ba na son wancan saboda Husna ta zaɓar mana." Dariya Munɗo ta yi ta ce, "Ku dai kun ji daɗi, shi ya sa na ce ki yi aure ko kwa daina faɗa." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Ni fa ba auren ba, ba na son rabuwa da Amina." Yanayin Munɗo ne ya canza, ko ya ake ji tsakanin ɗa da uwa? Murmushi ta yi kawai tare suka fito. Ammu wacce ta fito falo tana zaune a kan kujera, sanye take da atamfa an mata ɗinkin buba. Tunda ta shigo falon Ammu ke bin ta da kallo har ta iso tana gaishe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.